To ashe kai kana bayana kana ta abin nan tunanin ko za ka dake ni ko ka abin nan, sai can da cin rabu da shi. Ai wallahi ina nan, duk ran da na gan shi ma kan ya farga da ni zan maka ma bulo. Ya abin nan, kana jin zan maka ma bulo, ya ce, "Ah, ai ba ma sai ran da ka ganni ba, gani sai ka shawo, sai ka dawo nan gabana." Sai mu tsaya ce to gani.
Muna location ɗin Bandaro. Ga Bandaro, muna location ɗin Bandaro. Ga Hannafi ɗan gidan marigayi. Da waye muku kama tsakaninku da Allah masu kallon mu? Ai ba zan faɗa ba, kawai ku ba da amsa da kanku. Da waye jarumin nan, da waye muku kama?
Shine ku tafi Bandar Hausa TV za ku ga da waye kama.
Ku gani kawai. Yawwa.
Eh, zai gaya muku shi ma.
Yawwa.
Yayi, sai kun zo Bandar Hausa TV.
Gaskiya ne.
Na gode.
To masu kallon mu, masu sauraron mu, ga mu a location ɗin Bandaro. Ga Hannafi.
Bandaro.
Ga Hannafi ɗan gidan marigayi Ibro. Ya suna aikin nan da kai ne Bandaro? Interview ce ko me?
Wani a sin mai ƙarshen maƙaryaci kai.
Da kai da wa kuka yi shi? Da kai da Hannafi Ibro.
Gashi da shi aka yi.
To ku tafi.
Da ni da shi muka yi.
Yawwa, kai ba za ka ce ko ba, ya kamata kai ma ka ce.
Ni Hannafi Rabilu Musa Ibro.
Eh.
Barka da wannan rana da wannan lokaci, tare da shi muka yi wannan sin ɗin.
Eh.
Ƙarshen maƙaryaci dai ko?
Eh.
Jin kunya. Ai kaga na jin. To sai ya faɗi sunan tashar, bai faɗa ba.
Yawa, Bandaro Hausa TV ba?
Bandar Hausa TV, muna nan tare da ku insha Allah a koda yaushe.
To.
Kai, to zara idan. Kai. Yau sun gane ashe.
On set. Daɗin Kowa wasa fara yi ba. Ga mu a set. Ga ni ga Bashir ɗan Bijilan.
An gaishe ka.
Ga babban yaro.
Yanki da nafi.
Eh.
Mai gidana
Waye barayi da yanki da nafi. Muna nan za mu
Babban babban ɓarawon mutane.
Ni da mai gida na tsohon soja ya mun yi karkata kaf da ku.
Ai yau za a haɗu. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya shige mana gaba ya mana jagora.
Amin ɗanki da nafi.
Assalamu alaikum masoya, ‘yan uwa da abokan arziki. Sunana Janare a cikin shirin Daɗin Kowa. Muna tare da ku, mu ci gaba da kallon DZ Hausa TV.
Alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Fatima Sa'id Abdullahi Bintu a cikin shirin Daɗin Kowa. Ina masoyana maza da mata masu kallon wasanni na. Ina mai sanar da ku YouTube ɗina mai suna Bintu Daɗin Kowa TV. Ku bibiyo mu a channel ɗina Bintu Daɗin Kowa TV, inda za ku dinga kallo, zan dinga kawo muku waƙoƙina da hira da mawaƙa da kuma 'yan fim gabaki ɗaya 'yan uwana. Sannan kuma idan kun kalla, ku danna min subscribing. Na gode. Sunana Fatima Sa'id Abdullahi, wacce kuka sani a koda yaushe Bintu a cikin shirin Daɗin Kowa. Ina masoyana maza da mata. Ina mai gabatar muku da YouTube channel ɗina Bintu Daɗin Kowa TV. Ku biyo ni a channel ɗina domin ku ga shirye-shiryen da zan dinga kawo muku, bidiyoyin waƙoƙi da dai sauransu, hira kuma da jarumai da dai duka abin da ya kamata. Na gode.
Jama'a, ku ci gaba da kallon DZ Hausa TV a daidai wannan lokaci, kamar yadda ni ma nake kallonta. Ina kira ga masoyana da suke faɗin duniya a ci gaba da kallon wannan TV domin nishaɗantuwa da abin da wannan TV zai kawo muku a har kullum. Ni ne naku Muhammadu Awwalu da aka fi sani da Alhaji Buba mai kuɗin Daɗin Kowa. Na gode.
Kallon mu maza da mata, sunana Muhammadu Murtala wanda aka sani da Ɗantani mai shayi na cikin shirin Daɗin Kowa, mai gidan Sallau da Ɗan Bayero. Masoya, ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka mai kawo mana daɗaɗɗen hira da manyan jarumai, wato DZ Hausa TV. Kada ku sake a baku labarin irin nishaɗantarwar da suke da wa'azantarwa. Wannan tasha ta ku ce, ta mu ce gabaki ɗaya. Na gode.
DZ Hausa TV yau nake magana. Tashar mu ta YouTube tana da daɗin kallo. DZ Hausa TV yau nake magana.
Assalamu alaikum. To wannan shiri da kuke gani mai taken Rumbun Dariya, na san idan kuka biyo mu a ciki a sannu a hankali, masoyanmu masu kallon mu, to fa za ku ga wannan shiri.
To ba shi kenan ba.
Wai shin ma, wai menene kudirin kuma tukunna a cikin wannan shiri da kuke biye da mu? Na san kuna so ku sheƙe Kodumo ba ƙaƙƙautawa. To ni ma ɗin in ba ni da wani buri illa a ce na sheƙe Kodumo.
A ba wai fa Kodumo iya zallarsa ba. Wannan shiri idan kuka bi mu a sannu a hankali, za kai mai ciki ma za ta iya haihuwa. Ku dai biyo mu a cikin wannan shiri mai suna Rumbun Dariya, da ke da kai da ku da mu gaba ɗaya mu haɗa cikin wannan cakwakiya ta Rumbun Dariya. Mun gode.
DZ Hausa TV ta kuma faɓanɓarowa, ta kuma shigowa, ta kuma daɗa buɗe hazaƙarta, domin yanzu ko'ina kuma shiga take gari-gari, wasanni na gargajiya da kuma wasanni na ban nishaɗi da ban dariya da kuma ɗan takaitaccen abubuwa masu ban dariya da sa nishaɗi a DZ Hausa TV. Ku kasance a koyaushe da DZ Hausa TV domin ganin abubuwan ban dariya da ban tausayi da sa nishaɗi. DZ Hausa TV. Ku manta dai, ni ne Muntariya'u Ciranci, wato Bandaru. Ni ma a koyaushe DZ Hausa TV ita ce tawa, don haka kuma ina buƙatar ta zama ita ce taku. Ni da ku duka mun zama ɗaya. DZ Hausa TV taku, tamu, tawa, ta kowa da kowa. DZ Hausa TV, farin cikin al'umma, farin cikin yaro da babba da kowa da kowa.
Ba yauwa, ga mu Allah ya kamu muna kammala shahararren fim ɗinmu mai suna Matafiya. Ga mu yanzu haka muna kan aikin Matafiya a tashar Matafiya Hausa TV. Yauwa, ga jarumanmu. A Raliya, a cikin me kika fito a wannan aikin? Ya sunan ki ne?
Sunana Aliya.
Ki fito a Aliya kenan.
Aliya na Aliya.
Eh.
Ai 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 ai.
Action.
To jama'a 'yan kallo maza da mata na faɗin tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu maƙota, a ci gaba da kallon wannan tasha DZ, gidan talabijin na Diesel mai albarka mai kawo muku shirye-shirye tare da sabbin jarumai da sabbin fuska kala-kala iri-iri. A ci gaba da kallon DZ. A ci gaba da kallon gidan wannan talabijin DZ Hausa TV.
Inuwa Muhammad wanda kuka fi sani da Maharazu na cikin Daɗin Kowa Arewa 24. Tom, ku ci gaba da kallon DZ Hausa TV domin za ku samu nishaɗi ga ɓangaren abubuwa da mafiya yawa da aka bidiyon waƙoƙi ne, fina-finai ne da series comedy da abubuwa, ba abin da ba ku rinka gani ba daga cikin DZ Hausa TV. DZ Hausa TV ta mu ce, ta ku ce. Daga nan kuma za ku iya koma bayan kun danna mana subscribe, kun danna ƙararrawa, sai kuma ku je Ayi Wasa TV ku danna mana ƙararrawa. DZ Hausa TV ta ku ci, ta mu ci. Mun gode masu kallon mu. Eh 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 eh.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, sunana Garba na cikin shirin Daɗin Kowa, ga ni ga
Maharazu na cikin shirin Daɗin Kowa, almajirin ma na ta'ala ke.
Gaskiya ne. To masoyan mu, ina kuke? Kudu da arewa, gabas da yamma, mace da namiji, yaro da babba, ba mu ɗauke wa kowa ba. Ku ci gaba da kallon wannan shahararriyar tasha mai suna DZ Hausa TV domin kallon fina-finan Hausa, waƙoƙin Hausa, comedy, hira da jarumi ko jaruma da kuma
Gaske. Abubuwan da
Kai kana ɗan fim, kana jarumi, celebrity wanda duniya ta sani, amma kana kakarewa na kakarewa.
Ni ba kai ka kakare, ni kuma nake ƙoƙarin na taso.
To dora dora.
Yauwa, ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin muna za mu rinka nishaɗantar da ku da abubuwa comedy, film, waƙoƙi da something da abubuwa da irin na celebrities da abubuwa da haka.
Masu kallon mu da kun dai gane shi, Maharazu Almajirin nan na malam na ta'ala.
na cikin shirin Daɗin Kowa.
Wa ana ta tambaya kan an ce ka almajirin gaskiya ne, na ce wallahi ban sani ba, amma ga ya musu na gaskiya ne.
Ni ba almajirin gaskiya ba ne, karanta ce yauwa.
Kai fa almajirin ne, ka san dalili? Kowa almajirin Allah ne.
Eh, gaskiya ne, ko almajirin Allah ne, amma kuma ni ba almajirin fim ne bayan na Ubangiji. Na Ubangiji, amma ta ku yawa costume ɗin.
Eh, ka fito abu.
Eh ma da yawa costume ɗin. Steady.
To na gode, suna na Garba ki da nafas na cikin shirin Daɗin Kowa.
Maras Daɗin Kowa Arewa 24, almajirin man na ta'ala, wato Usman Ai Muhammad.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma mun yi hira da jarumi mai bada gudunmawa a masana'anta ta Kannywood, Jibu, shugaban yanki da nafas na cikin shirin Daɗin Kowa. Don haka ku garzaya, yau za a saka muku hirar nan da muka yi da jaruminmu a wannan shahararriyar tasha. Akwai maganganun da ya masu ma'ana, kai dai kawai ka tuntuɓi wannan shafinmu mai suna DZ Hausa TV dan ce ne musu wani abu masu kallon.
Idan Allah ki mun shiru da Allah. ₦500,000 a kasa kawowa.
A fan sheki. Kaga kai Janare, ka harbe min ita. Ina Garba?
Eh, ga.
Garba, harbe min ita dan babarta.
To dan haka.
Allah ya kima mu.
Ba wanda zai gane fuskar waye. Wannan jaruma ce, wannan ma jaruma ce, amma ba wanda zai ce ga wance ko ga wani. Ni ma kuma jarumi ne, ba wanda zai ce eh ga ni. Amma ni gaskiya ba zan yi ojora ba. Kun gane ni, Garba ne. Ina cikin daɗin kowa.
Garba daɗin kowa Ɗan kidnapping.
Sabuwar jaruma mai shirin shiga.
Baki shiga ba kenan.
Ga ta nan bata shiga ba.
Kina shirin shiga kenan. Wannan wace, Safara'u?
Wallahi a'a, kar ka faɗi sunana.
A'a, Safara'u kowa ya san Safara'u ce. Safara'u 90 days. A kori Safara'u, kin kori wacce kin bayyana.